Mangwaro kaɗai, ai sassaƙen mangwaro kaɗai ana tafasa shi ana sha, yana da tasiri wajen duk wata cutar da take ƙona jini ko ƙarancin jini a jiki. Sannan sassaƙen mangwaro da saiwan mangwaro, in aka samu mutumin da yake fama da matsala ta basir mai tsiro wadda har yana fitar da jini, to in yana tafasa shi yana sha, da izinin Allah jinin sa ya ɗauke. Jinin sai ya ɗauke. In kuma fitowa yake yi, da sassaƙen mangwaro da garin citta, za a samu sassaƙen mangwaro, a samu garin citta kamar cokali 2, a samu kamar cokali 1, a samu tafannuwa kamar cokali 1, a samu gishiri cokali 3, a samu kanwa cokali 2, a haɗa waje ɗaya, sai a tafasa shi da ruwa yadda mutum zai iya shiga ciki ya zauna. Idan mutum ya yi na sati, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, duk tsoron da basir yake yi da duk fitar da yake masa, insha Allah ta'ala Allah zai warkar da shi. Amma sharaɗi sai ya daina cin duk wani abu dangin maiƙo, kaman cin nama da daddare, kaman cin kifi, kaman shan man gyaɗa, kaman cin abu mai kitse, duk ya dakatar da waɗannan. Domin cin abu mai kitsen zai iya taɓa masa wannan cutar, sai kaga kullum baya warkewa, yana zama sabo. Sannan kuma bishiyar da ake ce mata tafasa, daga cikin abin da aka gano tana yi shine, na farko, duk wanda yake tafasa ganyen tafasa yana sha, yana samun kariya daga cutar hanta, kuma tana maganin ciwon koda. Koda kodan mutum an ce ta kamu da cuta na infection, in dai samu 'ya'yan ganyen tafasa yana tafasawa yana shan sa kaman tea, suka ce insha Allah ta'ala zai samu sauƙi. Sannan bayan nan suka ce ganyen tafasa tana maganin matsalar cutar fata, amradul hasasiya. Duk yadda fata yake jikin mutum, ruwa na fita, kuraje, ko kaji wani ciwo, ciwon yaƙi warkewa, tafasa ganyen tafasa mutum yana sha, yana ɗauke dukkan wani guba da wani ruwan da yake fita a jikin mutum. Sannan mutumin da yake da matsalan ido, idansa kullum yana ja, idansa kullum na ƙaiƙayi, to tafasa ganyen tafasa yana sha, shi ma suka ce da izinin Allah ana samun sauƙi kuma ana samun nasara. To bayan ganyen tafasa yana maganin ido, kuma yana maganin ciwon koda, kuma yana taimaka masu ciwon hanta. Suka ce to duk mutumin da yake tafasa ganyen tafasa yana sha, in cutar tari ta kama mutum, duk tarin da yake samun mutum cikin dare yayi ta tari, suka ce in aka tafasa ganyen tafasa aka ba mutum, na kwana 2 zuwa 3 Allah da ciwo za ta ɗauke. To ita kuma 'ya'yan tafasa me amfaninta? Wannan 'ya'yan da kuke gani na tafasa, in aka soya shi, aka soya shi, aka niƙa shi, da safe ka ɗauki cokali 1, da yamma ka ɗauki cokali 1, da dare ka ɗauki cokali 1, na farko duk kitse da tumbin da kake da shi zai ragu. Na biyu yana maganin ciwon zuciya. Na uku yana maganin alsa. Na huɗu yana taimaka ma ido wajen ƙara ƙarfi. Na biyar yana sa mutum ya samu bacci mai kyau. Na shida yana maganin damuwar da yawa ƙwaƙwalwa yawa, yana sa ƙwaƙwalwa ta samu relax. Na bakwai kuma yana ɓata dukkan abincin da ka ci shi ya zama guba, madadin ya zama guba sai fita. Ita kuma rai ɗore, ban san sunan da kuke gaya mata ba. Kun san rai ɗore? Ha? Ha? Mazamfari kuke ce mata ko? Ita wannan mazamfari da ganyenta da saiwanta shine rai ɗore. Idan mutum ya same shi yana tafasawa yana sha, suka ce in yana da ciwon prostate enlargement, Allah zai ba shi lafiya. In yana da ciwon diabetes, Allah zai warkar da shi. Haka da ciwo wanda ya shafi matsala na rashin bacci, Allah zai warkar da shi. A taƙaice tana maganin typhoid, tana maganin malaria. Domin duk mutumin da ya tafasa ganyen kawai yana sha, in yana da malaria Allah zai warkar da shi. To bayan nan akwai wata bishiya, da wannan bishiya Za ku ganta yawanci muna amfani da ita, ba mu ɗauke ta da mahimmanci ba, amma likitocin addini da na zamani suka ce binciken da aka yi, idan mutum zai riƙe ta, duk cutar da yake jikin mutum Allah zai warkar da shi. Aka ce menene? Suka ce ta ce bishiyar zogale.